Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 23 wajen da. Kamar yadda na samu labari, ana samun abubuwa marasa kyau a cikin groups groups na online, ana aikata barna sosai. Sai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Na samu kaina cikin groups da yawa, kimanin guda biyar. Wani group ɗin mata da maza ne a haɗe, ina ganin ɓarna kala-kala. Akan turo stickers marasa kyau na batsa ko hotunan batsa ko wani posting da bai kamata ba haka, ko bidiyo mara kyau. Sai ya kasance a waɗannan groups da na samu kaina a ciki, da zarar na ga an yi ɓarna to zan taɓa birki, zan taka birki. Zan fito na faɗa musu gaskiya tare da janyo musu ayar Alkur'ani da hadisai akan rashin kyawun abin da kuma makomar da masu aikatawa suke samun kansu a ciki. Alhamdulillah, a waɗannan groups guda biyar sai na ci nasara akan guda huɗu, wanda kafin na zo ɓarna mai yawa ake aikatawa. Amma zuwa na sai ya sa aka daina saboda babu mai faɗa musu gaskiya a baya, duk sharholiyarsu suke yi. Sai da na zo aka samu sauyi. Sai ya zama na ni ce admin ɗin groups ɗin, kuma na shigo musu da shirye-shirye na ƙaruwa sosai da sosai wanda ake amfana, ina yaɗa da'awa sosai. Da nuna musu tsoron Allah da tsoratar da su akan wayoyinmu da muke amfani da su. Hujja ce a kanmu, za su iya kai mu wutar jahannama idan ba mu ankara ba. Waya jarabawa ce ga kowane mumini, Allah zai mana hisabi a kanta da yadda muka gudanar da rayuwarmu da ita. Cikin ikon Allah da yawa sun saita sun dawo layi sun daina aikata barna. Sunan da nake amfani da shi a wancan lokacin shine Maman Muhibba. To akasari waɗansu daga ciki sun zaci ina da aure ma, sai daga baya suka riƙa tunanin an yayin da nake wa'azantarwa da faɗakarwa zan zauna cikin maza alhali ina da aure. A haka sai suka fara tunani-tunani a kaina da zummar son sanin wace ce ni. Daga cikin groups ɗin akwai wani mai suna Mu Ƙaru da Juna group. Sai suka ce za su yi hira da ni a wannan lokacin, ta wannan hanyar ne kaɗai za su san wace ce ni. Ni kuma a lokacin sai na ƙi, duk yadda suka so na ƙi amincewa su yi hira da ni. Hasali ma babu wanda ya taɓa jin ko da muryata a group ɗin, ban taɓa yin voice ba. Ana voice amma ni ba na yi, sai dai typing. Ni na saka dokar babu ruwan maza da mata. Duk namijin da ya bi wata mace private to sai an cire shi daga group ɗin, tun yawanci group ɗin na 'yan mata ne da samari. Magidantan maza kaɗan ne a ciki, kuma suna ƙaruwa sosai da ilimi mai amfani. Na kawo tsare-tsare masu kyau da yasa suka shiga hankalinsu sosai. Sai ya zama ko kai waye in dai ka karya doka to zan cire ka ne, saboda kullum da safe ina tura dokoki. To da zarar mutum ya karya doka zai ji shi a waje, da yake kuma sun san suna karuwa sai ba su fiye karya dokar ba. Suna taka tsantsan wurin kiyayewa. Ba zan manta ba, akwai wani group daga ciki akwai members da yawa wanda sun ɗauki abin da nake karantar da su da gaske. Manyan mutane ne a ciki sosai masu faɗa a ji, wanda yana tafiya ne kamar da ƙusoshin gwamnati ma. Akwai masu kuɗi sosai, akwai masu faɗa a ji, akwai magidanta, akwai zawarawa, akwai 'yan mata, akwai samari, akwai alhazai. Wannan group na taka matsayi mai girma da bana shayin na cire kowa idan ya karya doka, ba ruwana da girman mutum ko matsayinsa. A wannan group ƙaddarar haɗuwa da mazaje guda uku ta hau kaina, Sahabi, Abdul Jalal, Mustapha. Wanda kowanne a cikinsu da abin da na fuskanta daga gare shi, kuma a cikinsu ne Allah ya nufe ni da yin mu'amala da su, mu'amalar da na zace ta a girmama juna saboda zaman tare. Sai gashi ba an kara ba ta rikide ta yi birgima zuwa ga komawa mu'amalar soyayya, kowanne kuma burinsa ya zama ƙyallin da zan maƙala a goshina domin ya riƙa haska mini gabana. Ko da yake mutum biyu a lokacin guda suka fara shan sharafinsu, wato Sahabi da Abdul, yayin da Mustapha ya koma gefe ya zama ɗan kallo. Tare da kawar da kai kamar bai san abin da ke tsakanina da su ba, saboda shi ɗin muskilin mutum ne na bugawa a jarida. Sai ya bar su su biyu a fagen suna baɗan baɗama, suna takara da juna da jin haushin juna.
Domin kowanne daga cikinsu burin shi ya farauto zuciyata zuwa ga soyayyar shi, a yayin da ni kuma tuni na rufe babin soyayyar, saboda ban riski wani abin ƙawa ko zagwaɗi da marmari ga sake afkawa cikinta ba. Bari mu fara da batun Sahabi, wanda ya fito daga garin Katsina ta duk ɗakin kara, nagartaccen mutum ne da ya mallaki mace guda ɗaya. Sai gashi a dalilin wannan gurbi ya yi arangama da ni, kuma a take ya kwaɗaita da son na zame masa mace ta biyu da mu'amala irin ta aure za ta shiga tsakanina da shi. Yakan bi ni private ya yi mini magana tare da miƙo gaisuwa, amma ban taɓa amsa masa ba, saboda a ƙa'ida ta idan na ga an mini magana nakan fara duba sunan wanda ya yi mini magana. Idan mace ce zan amsa, idan namiji ne kuma ba zan amsa ba, sai dai na yi magana da shi a cikin gurin yadda kowa zai gani. Da ya ga na ki amsa maganar sai ya kira ni ta waya, sai da na ɗaga sannan na ji muryar namiji. Assalamu alaiki, sunana Sahabi ɗan Musa, ɗaya daga cikin ɗalibanki na group ɗin mu ƙaru da juna. Na fahimci kowane ne saboda yana bayar da gudunmawa sosai wajen bunƙasar group ɗin da kawo ci gaba. Na ɗan saki murya ta wurin amsa masa, "Masha Allah, Malam Sahabi, ya himma?" Ya amsa da cewa, "Alhamdulillah, ina ta magana ta private amma babu amsa. Shi yasa na yi tunanin kiran ki, sai gashi na samu tagomashin jin kamilalliyar mayar da ake mana rowar tama." Na yi ɗan murmushi na ce, "Ka san doka ne namiji ya bi mace private ko?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Idan kuma wata alaƙa mai girma ce take shirin ƙulluwa fa?" Cikin mamaki na tambaye shi, "Alaƙa? Wace irin alaƙa kenan?" Ya sanya murya ya ce, "Ta soyayya mana, irin wadda za ta girma sosai har ta kai ga auren juna." Wannan maganar da ya yi ita ta sanyayar mini da jikina, kawai sai na sauke wayar daga kunnuwana ba tare da na bashi amsa ba. Tun daga ranar Sahabi bai bar ni na huta ba, ya ci gaba da yaƙin yaɗa manufarsa tun ina ƙi tare da dojewa har ya ci nasara a kaina na fara sauraron shi. Wanda na yi hakan ne kawai don na samu mu rabu lafiya, tunda ni ba aure ne a gabana ba a lokacin. Ganin na ɗan saki jiki da shi sai ya fara murna a zaton shi tunda na fara san shi. A daidai wannan lokacin ne shi ma Abdul aka jarabce shi da suna, mazaunin Abuja ne kuma babban malami ne, lakcara ne, babban mutum. Don har ya soma manyanta ma, ya kasance mutum masanin ilimin addini sosai. Na wayi gari ne kawai na ganna a cikin wani group nasa wanda ba a magana da Hausa sai da Larabci. Ana koya Larabci sosai a ciki da karatuttuka na addini, to ashe shi ne ya saka ni saboda ganin yadda nake bayar da gudunmawa sosai a group ɗin da muke tare wajen yaɗa da'awa da kuma tsantsar nutsuwar da ke tare da ni. Tunda na lura namiji ne ya saka ni a group ɗin sai ban yi magana ba, sai daga baya ya zo yake bani haƙuri cikin harshen Larabci yake faɗa mini. "Ki yi haƙuri malama, ki yi mini uzuri, na ɗauki lambar ki na saka ki a cikin group ba tare da amincewar ki ba. Wallahi kin cancanta da zama a group ɗin ne shi yasa na saka ki. Saboda gudunmawar da kike ba wa musulunci da musulmai." Da na ga abu ne na ƙaruwa sai ban damu ba, na amsa masa da babu komai, Allah ya sa mu dace. Daga wannan lokaci ne kuma muka ci gaba da gaisawa ni da shi, kuma idan zai mini magana da Larabci yake mini. Haka ni ma da Larabcin nake mayar masa da amsa saboda na lura kamilin mutum ne sosai. Shi ma yana da mata guda ɗaya da yara guda biyu manya, ɗaya ɗan shekara 20, ɗaya kuma shekara 18. Abdul ya bayyana mini yana sona, wanda ina matuƙar ganin girmansa dalilin yawan shekarunsa, kuma gashi malami. Sun kafa takara lokaci ɗaya shi da Sahabi, wanda kusan hankali na ya fi karkata ga Abdul saboda wani naƙasu da na fuskanta daga shi Sahabi. Naƙasin da ya jawo na ga ba zan iya tsayawa soyayya da shi ba, balle ma har ta kai na ga aurensa. Yana da kishi sosai, wanda ko a group ga Abdul ya yi magana na kula shi tofa zai biyo ni ta private ne ya yi ta mini ɗacin rai tare da fito da kishinsa a fili. Hakanan wata ɗabi'a da ya fara kwaso mini ita ce yawan kawo mini zancen matarsa da yake yi da gaya mini laifukanta da wurin da ta gaza da shi. Ni kuma sai na ga ba zan iya jura ba saboda ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne.
Yaushe zan zauna yana kwaso mini zancen matarsa yana kawo mini, ni ma wata rana zai kwashi nawa zancen ya kai wata kenan. Dandanan ya ƙarasa ficewa a raina domin ba zan iya zama da namiji mai bakin ganga ba. Mai kwashe sirrin matarsa yana yaɗa wa duniya. Ya san wasu abubuwa da suka shafi ɓangare na, to amma sai na mayar da hankali ga addu'ar Allah ya yi mini zaɓi na gari cikin rayuwata ta gaba. Ban jima ina addu'ar ba na ji gaba ɗaya Sahabi ya fice mini daga rai, a take kuwa na ja baya da shi. Mafarin rabuwata da shi kenan, wanda na ɗan fara mayar da hankalina kan Abdul da nake ganin ba zan samu wani naƙasa a tare da shi ba. Tunda shi ɗin mai yawan shekaru ne, ga hankali ga kuma tarin ilimi na addini, don a lokacin ma yana jagorantar wani sashe cikin masallacin Abuja. Abdul yana da zafafa soyayya duk da manyantarsa, amma ɗan soyayya ne sosai. Idan yana maraicewa mace tamkar wani ɗan goyi, alaƙar mu ta fara nisa da shi, ni kuma ban fasa addu'a ba kan Allah yi mini zaɓi na gari. Domin kar na sake shiga cakwalin cakwakiyar aure. Cikin ikon Allah wata rana muna hira ni da shi yana ta ambata mini kalaman soyayya. Kawai sai ya turo mini wata stika wadda namiji yake wa mace kiss. A take na ji raina ya ɓaci saboda abu ne da bai kamata ba. Ban ɓoye masa ba, na bayyana masa ɓacin raina da faɗin abin da ya yin bai dace ba. Dandanan ya kwaso mini rantsuwa da faɗin wai ba da gangan ya yi ba, hannun shi ne ya subace ya tura. Sai kawai na yi masa uzuri, amma na cika da mamakin kamalin mutum irinsa ya aikata hakan. Tun daga lokacin sai ya daina, daga baya kuma da mu'amala ta ni da shi ta yi nisa sai ya ci gaba, ko hira muke sai ya riƙa tura mini stickers ko emojis waɗanda ba su dace ba. Sai nake ta mamakin hakan, don a lokaci guda ma da na fusata blocking ɗinsa na yi. Sai da ya kira ni ya riƙa bani haƙuri sannan na haƙura da ƙyar, shi ma girmansa na duba da girman Allah da ya riƙa haɗa ni da shi. Abu yana gaba, amma Abdul bai fasa wannan hali na tura mini abubuwa ba. Da kaina na zauna ne nazari akan ya kamata mu zauna ya faɗa mini dalilin da yasa yake tura mini wannan abubuwan. Alhali shi ɗin cikakken malami ne wanda ya riga ya san abubuwan da suka halatta da waɗanda ba su halatta ba. A ranar da yake faɗa mini ko shi wane ne da halayyar shi, na girgiza matuƙa da gaske. Bai ɓoye mini komai ba, ya faɗa mini cewa, "Rahama, ni ɗin nan da kike gani cikakken ɗan bariki ne, kuma na zaɓi hanyar bariki ne kasancewar ba na samun kulawar da ta dace daga matata. Shi yasa na zaɓi hanyar bariki nake neman mata, ina samun biyan buƙata, ina mu'amala da mata ma ba zan ɓoye miki ba. Amma idan har kin yarda za ki aure ni, to zan ijiye hanyar bariki na daina, domin duk da ban taɓa ganin ki ba a jikina nake ji ke ɗin alheri ce a gare ni. Da idan na mallake ki tamkar na mallaki jin daɗin duniya ne gaba ɗaya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da na ambata kenan a lokacin da na kammala jin maganarsa da ta tayar mini da hankali. Ban taɓa zaton zan ji haka daga gare shi ba, saboda a mu'amalarsa da zantukansa da tarin ilimin da yake da shi na yi mamaki a ce shi ne yake aikata hakan. Idan wani ya faɗa mini ba zan yarda ba, sai gashi yana bayyana mini hakan da bakinsa. Ashe da gaske akwai malamai irin haka wanda kullum maganarsu da furucinsu faɗin Allah da Annabi, amma kuma sun kasance masu aikata fasadi da barna a bayan ƙasa. Ban ma iya bashi amsa a wannan lokaci ba illa nazari da tunani da na riƙa yi ina karɓar shawarwari daga ɓangarori na zuciyata guda biyu. Gefe ɗaya na faɗin in yi jihadi in karɓi tayinsa na aure ko zai bar harkar bariki a dalilin aure na kamar yadda ya faɗa. Wani gefen na gargaɗi na da cewa kar ki afka kanki cikin masifa Rahama, mutumin da bai ji tsoron Allah ya daina aikata aikin barna domin Allah ba sai don wani so da yake miki. Me yafi kamata zuciyarsa ta ɗora a kai? Barin aikata barna saboda tsoron Allah da barin saɓa masa, ko barin aikata barna don soyayyar da yake miki? Saƙoƙin da zuciya ta riƙa yi mini kenan wanda na gagara warware ƙullin illa na ɗokanta da na yi masa nasiha akan tsoron Allah. Duk da na san sai dai na tunasar da shi don shi ɗin masani ne, sai dai kawai ya take sanin ya biye wa son zuciya. Na kashe wayar tawa don kar ya neme ni ma. Na kwana cikin tsoro da tararrabi, gashi ranar Muhibba tana zazzaɓi sai ƙananan koke-koke take yi.
Tausayinta ya cika ni, idan na kalli fuskar ta sai mahaifinta ya faɗo mini a rai, sai na hanzarta kewar kawar da tunaninsa. Sai a washe gari sannan na kunna wayata na iske saƙonnin shirututu, ban ma tsaya dubawa ba, kawai na yi rubutu na tura masa. Nasiha ce mai ratsa jiki na rubuta masa. A daidai lokacin da na tura masa sai gashi ya hau online ya duba ya karanta. Amsar da ya dawo mini da ita ta hanyar voice ne, jiki na rawa na buɗe da na saurara. Na ji dukkanin nasihohinki, sai dai ina so ki sani cikin kalamanki babu wanda ban karanta na haddace ba. Ni malami ne da duniya ta sanni da shi, ina tafsiri ana sauraro a ko'ina da gidajen rediyo, ina da kuɗi, ina da duk wata alfarma. Wannan halayya ta neman mata ita ce jarabawa ta, kuma ba na jin zan daina idan har ba kin amince za ki aure ni ba. Ina miki rantsuwa idan na jarabtu da mace sai na ɗanɗana zumar ta hankali na ke kwanciya, haka nan mata suna bi na suna son na yi mu'amala da su. Amma ke auren ki ma nake sanya kin ki ki bani haɗin kai, ina mai shaida miki idan har baki aure ni ba to ni kuma ba zan iya daina bin matan banza ba. Ban ma ƙarasa sauraron muryarsa ba na katse a gigice, zufa na yanko mini kamar wadda aka watsa wa ruwa. Idanuwa na awar waje, ƙirjina na dukan tara tara, ni kuma yau Rahama inda Hayatul Qadari na ta cilla ni kenan. Zabura ne ina ambaton Allah saboda ƙarar wayata da ta katse mini tunanin da nake yi. Wanda ƙarar shigowar wani saƙo ce ta firgita ni, hannuna na rawa na ɗauki wayar don na duba. Ina fatan Allah ya sa saƙon ba daga gare shi ne ba, idan kuma daga gare shi ne Allah ya sa na alkhairi ne ba sharri ba. Wata lamba na gani wadda sai da na je na duba sunan da ke jiki sai na ga Mustapha Mai Nasara, kai tsaye na shiga domin duba saƙon, har lokacin zuciyata tana tsalle. Barkanmu da Juma'a, Assalamu alaikum malama, ya kike, ya ayyuka? Lafiya ko na ga kwana biyu ba kya gabatar da shirye-shirye a group? Iyakar abin da ya rubuto kenan, na tsaya jin ina tunanin amsar da zan bashi. Ashe yana sauraron duk wani shiri da ake yi kenan, amma bai taɓa magana ba ko a group. Kowa zai fito ya yi magana ya faɗi ra'ayinsa, amma shi ban taɓa ganin maganarsa ba sai yau ɗaya. Kuma ni ina da lura sosai, ina gane waɗanda ke bayar da gudunmawa cikin group ɗin da waɗanda ba sa bayarwa. Da na rasa amsar da zan bashi kawai sai na rubuta masa lafiya kalau alhamdulillah na tura masa, sannan na kashe wayar na ki duba saƙonnin da Abdul yake ta faman turo mini. Duk da zuciyata gaba ɗaya ta tsorata da Abdul ɗin, amma ina ta je a raina zan ci gaba da yi masa nasiha ko zai daina abin da yake yi. A haka rayuwa ta ci gaba da wanzuwa har lokacin ina shayar da Muhibba ban yaye ta ba. Kuma har lokacin babu wani bayani kan mahaifinta da inda yake, tunda ya ɓata ko ɗuriyarsa ba a ji. Abdul ya ci gaba da takura mini da magiyar na aure shi, ne kuma ina dojewa ina nuna masa ya bar aikata aikin barna. Amma kamar wanda nake zugawa akan hakan ya riƙa ya yi nisan da baya jin kira, da abin nasa ya yi tsamari ba zan manta ba akwai ranar da ya kira ni a waya ya ɗaga. Ashe yana tare da karuwar tasa, ina ɗaga na fuskanci kamar yana cikin wani yanayi. Ile ko ba tare da kunya ba yake sanar da ni cewar kin ki amincewa ki aure ni ki ceto rayuwata ko? Kin gani yanzu haka ma na gama saukewa wata gajiya ta, bari na baki ku gaisa da ita. Gabana ya yanke ya faɗi, ban yarda da abin da ya faɗa ba sai da ji muryar mace cikin kunnuwa na tana wata irin magana cikin sigar karuwanci. Da hanzari na cillar da wayar, kaina na masifar juyawa saboda tsoro da gigicewa. Mamaki nake yi, daman akwai mutane irin haka, wani irin ruɗin duniya ne ya mamaye Abdul haka? Wani irin wulaƙanci ne zai haɗa na magana da karuwarsa, me ya ɗauke ni ne? Wasu hawaye masu zafi suka zubo mini. Na kwanta gefen Muhibba ina kuka, hawaye na malala, babu abin da ya janyo mini hakan sai zawarci. Da ina lallaɓa gidan mijina da suturar aure akwai wanda ya isa ya tunkare ni da hakan ne? Gaskiya zawarci masifa ne. Tun daga lokacin sai na yi blocking ɗinsa na daina sauraron sa gaba ɗaya, amma dan na ci bai daina bibiyata ba. Yakan yi amfani da lambobi kala-kala yana takura wa rayuwata har da cewa wai don Allah in taimake shi in baro Haɗeja in zo Kano. Shi ma zai taho daga Abuja sai mu haɗe a Kano kawai mu tattauna wasu maganganu. Na rasa inda zan saka wannan takaici, a lokacin ne na yi masa fata-fata. Tun daga nan jikinsa ya yi sanyi, ya riga turo mini kalamai na ban haƙuri da nadama.
Amma na ki sauraren shi saboda na san ƙarya yake yi, ba zai daina ba, ya yi matuƙar nisa. Tun abin yana ci na are har na kasa shiru na faɗa wa mama, nan mama ta jinjina abin kuma ta ƙara mini kaimi wajen umarni kan na guje masa domin ba mijin aure ba ne. Daga ranar kuwa na cire shi a babin rayuwata. Hankalinsa ya tashi sosai, ya sake yi mini magana ta wata lambar akan shi fa bai haƙura da ni ba, yana son ma ya taho haɗe da ya zo wajena don mu haɗu. A take na yi masa babban gargaɗi kan kar ya sake ya zo domin ba zan saurare shi ba, iyayena ma ba za su bari na saurari wanda ba su sani ba. Daga haɗuwa a social media lamarinsa ya riga ya gama bani tsoro da mamaki. Duk irin nasihar da nake masa ya kasa ɗauka, tunda babu wata aya ko hadisi da zan janyo masa wadda bai sani ba. Ya san komai, amma kuma ya jarabta akan saɓa wa Allah ta hanyar bin matan banza kamar yadda ya ɗora wa kansa. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.